Nai kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ya ɗan manzon Allah.
Husaini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum dai kuna tare da Alhuda Foundation 313 TV. Sunana Murtaza Umar Ishaq. Kamar yadda kuka sani, muna ci gaba da kawo muku shirinmu mai taken suna Tarihin Ashura, wanda a yau mun zo muku da sabon malami mai suna Malam Abubakar Muhammad Sanusi, wanda a yau binciken namu zai kasance ne akan kasancewar Imam Hussein alaihi salam a Makka da wasiƙun mutanen Kufa, wanda shine zai ci gaba a ragowar waɗannan kwanaki 5 masu zuwa. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa masu kallo da saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna taya annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, juyayi na kisan gillar da aka yi majikansa Imam Hussein alaihi salam a filin Karbala. Kamar yadda zama ya gabata akan cewa ita wannan waƙi'a ta Ashura tana da mahanga guda uku, amma mahangar da muke tafiya a kanta ita ce mahanga ta tarihi. Har wala yau kuma malamin da ya gabatar da jawabai ya tsaya ne a inda Imam Hussein alaihi salam ya baro garin Madina ya tunkari garin Makka. A yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu yi magana ne akan Imam Hussein alaihi salam a garin Makka da saƙonnin mutan Kufa. Kamar yadda muka ambata cewa Imam Hussein alaihi salam ya bar garin Madina domin kaucewa bai'ar da aka nema akan cewa dole sai ya yi mai Yazidu bai'a. Imam Hussein alaihi salam ya bar garin Madina ya isa garin Makka a ranar 10 ga watan Ramadan. Bayan Imam Hussein alaihi salam ya isa garin Makka, ya samu tarba da karamci na mutan Makka. Mutane daga garuruwa mabambanta sun zo sun tarbi Imam Hussein alaihi salam. Imam Hussein alaihi salam ya zauna kusa da Ka'aba, ya ci gaba da ibadoji, yana ɗawafi kuma yana ganawa da al'umma ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma yana ganawa da su a jam'i, ma'ana yana ganawa da su mutane da dama da kuma ɗaiɗaiku. Imam Hussein alaihi salam ya ci gaba da ya shigaltu da ibadojin shi. Hakanan ta ɓangare ɗaya kuma a garin Makka akwai Abdullahi bin Zubair, wanda Abdullahi bin Zubair shi kuma yana son ya zama cewa ya samu iko, cikakken iko akan al'umma. Sannan kuma ya sani ma damar Imam Hussein alaihi salam yana a garin Makka, lallai ba zai samu wannan ikon da yake so ya samu ba. Shine shi ma sai ya canja takun tafiyarsa, ma'ana ya canza salon tafiyarsa kamar yadda yake yi a da, ya ci gaba da kyautata mutane. Shi ma ya ci gaba da ibadu, yana ibadu domin ya bayyana ma mutane akan cewa yanzu shi ma fa misali yanzu ya zama wani babban mutum ne mai kima wanda zai samu iko ya zama cewa an bi shi. Imam Hussein alaihi salam ya ci gaba da ibadunsa, ya ci gaba da ibadunsa, yana dawafi, yana ganawa da al'umma. A daidai ana wannan halin ne Imam Hussein alaihi salam, mutane daga Madina waɗanda suka ta yunƙurin cewa sai sun kashe shi akan cewa dole sai ya yi ma Yazidu mubaya'a, suka biyo shi a garin Makka domin su cimma abin da suke so su cimmawa. Imam Hussein alaihi salam ya ci gaba da ibadunsa, ya fahimci tabbas cewa suna ta yunƙurin kashe shi, sannan kuma Imam yana ta kaucewa, yana ta kaucewa, suna ta yunƙurin zubar da jinin shi a Ka'aba, wanda kuma zubar da jini a Ka'aba wani abu ne wanda a musulunci haramun ne, wanda shi kuma Imam bai so a zubar da jinin shi a ɗakin Allah, ɗakin Allah. Ana wannan hali ne su kuma mutanen Kufa suka samu labari cewa Muawiya ya mutu. Bayan mutuwar Muawiya, ya sanya kuma ɗansa Yazid bin Muawiya a matsayin khalifa, wanda sanannen al'amari ne cewa Yazid bin Muawiya kowa ya sani cewa fasiki ne, fajiri ne, Dukkanin wani abu na asha Yazid bin Mu'awiya yana aikatawa a wannan lokaci, su kuma ba za su yi masa mubaya'a ba. Shine suka ci gaba da rubuto ma Imam Husaini da wasiƙu akan cewa ya zo za su yi masa mubaya'a. A nan akwai wata muhimmiyar al'amari da ya kamata mu sani, shine cewa mutane ko mu ce malamai suna cewa kamar waɗanda ba 'yan Shi'a ba, kamar 'yan Shi'a su ne suka kashe Imam Hussein alaihi salam. Wannan al'amarin ba haka yake ba. Na farko, ita dai Kufa ta ƙunshi mutane iri biyu. Akwai 'yan Shi'a na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai kuma waɗanda ba su ba. Ta ɓangaren 'yan Shi'a, su 'yan Shi'a dama sun yi imani da cewa khalifan manzon Allah bayan Imamu Hassan al-Mujtaba shine Imamu Husaini daga ayyana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ta ɓangare ɗaya kuma, su kuma waɗanda ba 'yan Shi'a ba, su kuma sun rubuta ma Imam Husaini wasiƙu akan cewa ya zo za su yi mashi mubaya'a, saboda bayan mutuwar Mu'awiya ya sanya Yazidu, sannan kuma ta bayyana masu ƙara cewa lallai Yazidu fasiki ne, fajiri ne, da haka su kuma ba za su ci gaba da bin fajiri fasiki ba. Hakanan kuma Abdullahi bin Zubair ma damar ga ɗan manzon Allah, shi ma ba za su bi shi ba. A wannan dalilin ne guda biyu sai zama cewa an haɗu akan cewa lallai ga baki ɗaya tsakanin Shi'a da waɗanda ba 'yan Shi'a ba, cewa yanzu sun shirya za su tarbi ɗan manzon Allah ya zo, za su yi mashi mubaya'a, za su yi mashi mubaya'a. A wannan rana dai Imam Hussein alaihi salam ya ƙirga wasiƙu sun kai 600 na mutan Kufa ta wayannan ɓangarora ɗin akan cewa Imam ya zo za su yi masa mubaya'a. Hakanan dai Imam ya ci gaba da ibadunsa a Makka, yana ta ƙoƙarin kauce ma waɗannan masu ƙoƙarin aiwatar da wannan mummunan aiki na kashe ɗan manzon Allah a garin Makka, musamman a cikin Ka'aba. A wa'annan kwanuka Imam Hussein alaihi salam saƙonni daga Kufa, saƙonni wasiƙu sun kai 18,000 da suka iso Imam Hussein alaihi salam a garin Makka. Imam Hussein alaihi salam suka yi shawara da sahabbansa da iyalan gidansa akan cewa yanzu tabbas dama yanzu Iraki ko mu ce Kufa akwai masoya da mabiyansu, kamata ya bar Makka ya tafi Kufa, ya tafi Kufa. Imam Hussein alaihi salam aka yi shawara akan cewa yanzu zai tura Muslim bin Aqil domin ya je ya ga halin da Kufa take ciki ya anshi bai'a. Muslim bin Aqil ya yi shiri a matsayin ɗan aiken Imam Hussein alaihi salam zuwa Kufa. Muslim bin Aqil ya ci gaba da shiri. Bayan ya yi shiri ya tunkari garin Kufa. Bayan ya isa garin Kufa, tun da shige shi garin Kufa suka ci gaba da take suna "Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein", sun masa mubaya'a. Bayan ya yi khutba, ya musu bayani akan cewa shi ɗan aike ne daga Imam Hussein alaihi salam, suka yi mashi mubaya'a, wanda malaman tarihi sun kawo cewa mutum sun kai 12,000 waɗanda suka yi wa Muslim bin Aqil bai'a ɗaya bayan ɗaya, wanda wannan ne Muslim bin Aqil ya zama cewa ya ga cewa al'amarin Kufa tabbas akwai mabiya da masoya waɗanda suka yi ma Imam Husaini mubai'a. Shine ya rubuta ma Imam Husaini wasiƙa akan cewa tabbas ya taho garin Kufa, akwai mabiya da kuma masoya a garin Kufa, akwai aminci. Muslim bin Aqil ya sauka ne a gidan Muhtar Thaqafi, wanda mun sani cewa shi Muhtar Thaqafi mutum ne mai ƙarfin gaske kuma mai kariya ne ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hakanan kuma yana auren diyar gwamnan Kufa, wato Nu'man bin Bashir. Wannan shine dalilin da yasa shi Muslim bin Aqil ya sauka gidan Muhtar Saqafi, domin ya ga tabbas a wajen nan akwai aminci. Na farko shi gashi dan Shi'a ne, sannan kuma yana aure diyar gwamna, za a iya samun musamman aminci a wajen nan, da kuma ya zama cewa ya samu mafaka a gidan Muhtar. Ta ɓangare ɗaya kuwa, shi kuma gwamnan Kufa, wanda shine gwamnan Muawiya, wato Nu'man bin Bashir, ya ci gaba da ƙoƙari yana nuna mutane akan cewa tabbas tabbas kada su sake su bi Muslim, domin fitina ce, za a zuba da jini, kuma zuba da jini ba abu ne mai kyau ba, za a kashe mutane, dukiyarsu za su tafi, za su halaka, Allah ta'ala kuma ya la'anci mita da fitina. Ana ta wannan hali ne ya kasa yadda zai zama cewa ya daidaita al'amarin Kufa. Labari ya isa ma Yazid bin Muawiya akan cewa lallai Nu'man bin Bashir ya kasa shawo kan mutan Kufa, Muslim bin Aqil ɗan saƙon Imam Hussein ya yi nasara, ya anshi bai'ar mutane, Kufa na nema ta juya masu baya.
Ana wannan hali ne suka yi shawara da wani mutum wanda ake ce mashi Sarjun, wanda shi wannan mutumin dama mutum ne wanda suke shawara da baban shi Mu'awiya. Dukkanin wani makirci da wani abu da ake kullawa da shi ake shiryawa a tsara, sannan su aiwatar da wannan al'amuran. Suka yi shawara akan cewa tabbas ya kamata a canja Nu'man bin Bashir domin ba zai musu abin da suke so ba. Suka yi shawara akan cewa wanda ya kamata a tura shine Ubaidullahi bin Ziyad, ma'ana gwamnan Basra kenan. Suka yi shawara, aka rubuta wasiƙa nan take aka tura ta zuwa Basra. Aka tura ta Basra, aka yi ma Ubaidullahi bin Ziyad umarni akan cewa ya bar Basra ya tunkari garin Kufa, ya je ya anshi Nu'man bin Bashir akan aikin da yake yi. Shi kuma Ubaidullahi bin Ziyad dama a garin Basra akwai ɗan uwansa Usman bin Ziyad bin Abi Sufyan. Ya sanya shi a matsayin wanda zai ci gaba da al'amura, tunda shi yanzu zai tafi garin Kufa. Kuma ya tara mutane musu huɗuba akan cewa yana rantsuwa da Allah, duk wanda ya saba ma Usman ɗan uwansa kenan, to lallai tabbas zai haɗu da mummunan azaba, zai mashi mummunan uquba, zai masa uquba. Hakanan ya naɗa shi wannan ƙanin nasa Usman, shi kuma ya tunkari garin Kufa. Daidai lokacin da Ubaidullahi bin Ziyad ya yi shiri ya tunkaro Kufa, shi kuma Imam Hussein alaihi salam shi ma saboda adadin waɗannan wasiƙu da suka kai 18,000, shi ma ya yi shirin baro Makka ya tunkaro Kufa. Insha Allahu a nan za mu taƙaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A nan za mu dakata, sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa da mu a tashoshinmu na yanar gizo kamar YouTube channel ɗinmu mai suna Alhuda Foundation 313 TV, ko kuma shafinmu na Facebook mai suna Alhuda Foundation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.